Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Mun wani lafiya ya soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi magana ne akan waiwai kura. Waiwai kowa ya san shi kuma ya sani da a lokacin da nake hanya ɓatacciya, hanya gurɓatacciya, hanya mara kyau na hannun dama ne, don haka ba abin da mutum zai gaya min akan waiwai. To abin da zan gaya muku, muna da hanyar fa da za mu magance matsalar nan. Tunda ƴan uwansa iyayi sun yi iyayensa, sun yi iyayensu don su ga ɗan uwansu ya dawo hanya ta gari, amma yaƙi ana nuna mishi annabi yana rintsa ido. To wallahi mu ma muna da damar da za mu ga magance matsalar mu. Muna da damar da za mu magance shi a kafar TikTok. Me yasa na ce haka? Kar ka manta kana da ƴar uwa, kana da uwa, kana da ƴa dukka, kuma wannan social media ɗin ya haɗa kowa da kowa. Waiwai abin da yake baya kyautawa. Waiwai ne kawalci, waiwai ne waye, duk wani alfasha da aka san ɗan adam yana yi ba wanda baya yi. Ya sani na san shi. In kuma ka musa ka fito ka ce ka musa. Ba wanda waiwai baya yi. To dan me ya fito yana fito ya fito da Ubangiji mu shi yana ɗan adam mai yin kashi da fitsari, dan ubansa mu ba za mu fito mu magance shi ba. Wala ko ba ku yi ba ni sai na yi. In dukiyata za ta ƙare akan in ga waiwai ya zo ƙasa ko wallahi talahi sai na yi. Ba za mu bari ba wallahi. Ruwanka ne ka zage ni ka ce wannan yaushe yanzu fa wallahi sai dai ka zage ni, amma wallahi ba zan bar wannan abun ba. Ko kun san da cewa da hannunku mutum yake iskanci? Ko kun san da cewa da saninku mutum yake iskanci? A yau waiwai ya buɗe gida bai ga kowa ba, ko mutum 10 da ƙyar ya haɗa, gobe ya buɗe bai gani ba, jibi wallahi ba za ka iskancin nan gata ba. Amma har satin ɗin gidan shi kuke yi. Haba masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haba ƴan uwa musulmai, inda ake faɗan Allah Annabi ba kwa gurin, sai inda ake faɗan sheɗananci da jahilci da yaɗa alfasha, za ku ga mutane sama da 3,000 5,000 a gida. Haba al'umma, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wani iskanci da mutum yake ko kuke bashi sport, ko kuke tuttuɓa shi ya kai wannan matsayin. Haka ake rayuwa. Muna da hanyar da za mu magance. Kun san da cewa yanzu waiwai abin da yake yi ya yaɗa wannan al'ummar gaba ɗaya. Ya mace ce zaki gani yanzu ƴaƴa matan da suke buɗe gida da irin abin da waiwai yake yi wala ba su da adadi. Da ana yi ba a yi. Yanzu mace sai ta kafe life, sai ta ce wai a wai group 10,000 dubu ko za ka zo inda take akan life take tallata kanta. To kun gani da sa hannunku mutum yake iskanci, kuma wallahi tallahi ku kanku za ku iya magance duk wani ɗan iska da yake kafan TikTok. Ya kamata mu farka. Akwai ƙanwarka, akwai ‘yarka, akwai mai wala, ya kamata mu farka. Mu yi da kuɗin mu, mu yi da jikin mu, kai ko ba wanda zai tallafa mun wallahi ne yanda ya fito ya fito da Ubangiji, wallahi ni ma wai wallahi sai na kai shi ƙasa. Ni Shalele ya san ni uwarsa ce a komai, wallahi tallahi sai na kai waiwai ƙasa. Ya Allah, na yi tawassali da wannan alkur'ani naka mai girma. Ya Allah, na yi tawassali da shi. Ya Ubangiji ka dafa min, Ubangiji ka amince min in kai wannan bawa naka ƙasa. Ubangiji ka nuna min yadda zan kawo ƙarshen waiwai. Wallahi da izinin Allah na Allah ka yi min riko da hannaye na in kawo ƙarshen wannan mai yaɗa alfasha. Matan aure da yawa ta sanadiyyarsa sun lalace. Matan auren su ya mutu, ya kashe aure fiye da tunaninku. Ba abin da ban sani ba, sai dai in ba ku labari. ‘Ya'ya mata da ya lalata suka bar gidansu ba su da adadi. Ba ku san da wannan ba. Ko gani kuke kawai iyalab yake yi yake wani abu wala har a zahiri. Dan me ba za mu kawo ƙarshen shi ba? Albishirinku, ko kun san ta ina za mu kawo ƙarshen shi? Bari in ba ku wannan satar amsar ɗaya. In zai buɗe akan 1000 a yi rahoton ɗinsa. Na gode muku ma dan jiya an kashe mai ɗaya. Yanzu wani ya ƙara buɗewa sannan ya ƙara buɗe wani wata in an kashe wani to wallahi wai in dukiya ta za ta ƙare akan yin reporting ɗin akan ɗinka a diddilmiyar da su wallahi sai dai ta ƙare. Amma da izinin Allah da tsarkin mulkin Allah, ya Allah kai riko da hannaye na in kawo ƙarshen wannan tsinannen la'ananne mai lalata 'ya'yan al'umma. Kun zauna kun yi bacci, kun zauna kun runguma hannu kun ce Allah eh, Allah ne mai yi, amma Allah ya ce tashi in taimake ka. Kana kwance 'Yarka ta lalace, kina kwance ɗanki ya lalace. Kin ce Allah ya shirya. Baki gyara ba. Ta yaya? Allah ne ya ce fa. Sai fa ka tashi fa zan taimaka maka fa. To don me mu ma ba haɗa da ƙarfin da Allah ya mana? Mu haɗa da roƙon Allah a tauye shi saboda me wallahi nan gaba kowa a TikTok sai yayi kuka in aka bar wannan mutumin. Wallahi tallahi mutanen da za su yi kuka a TikTok ba su da adadi. Ni kaɗai na san abin da mutumin nan yake aikatawa. Don me ba za ku a kawo ƙarshen shi ba? A daina jin labarin shi, a daina jin ɗuriyarsa. Tunda an bi shi da lallama, an bi shi da samman aiki yaƙi, an bi shi da dukan yaƙi. Sai mu ma tunda mu ne, tunda mu ma idan mu a buɗe yake sai mu nuna mishi ta 'yan duniya. Kun runguma hannu kun ce Allah ya mana, Allah zai mana, amma fa sai mun tashi. Na ce sai mun tashi fa. A taimaka, kar a taimaka, ni Shalele zan tsaya akan kafafuna wallahi sai na kawo ƙarshen waiwai. Sai na kawo ƙarshen waiwai da izinin Allah da tsarkin mulkin Allah da riƙo da hannayena da zai yi in Allah da sai na kawo ƙarshen waiwai. Ni Shalele na faɗa, kai ka sani a barikin ma ni uwarka ce wallahi. Kai ka sani. To tun da ko wallahi tallahi na ajiye, wallahi sai ka ajiye. Ko kana yawo da wuta wallahi waiwai sai na kawo ƙarshen ka. Wallahi sai ka ajiye. Ai ba magana wai a bi shi da lalama wai a janyo shi a jiki. Babu wannan sangar cewa kenan. Uwarsa za a ci. Bayan an ci uwarsa, ai ta reporting ɗin account. Wahalar kamawa wai wai zai yi. Wala ba kuma ga dama ba ne. Wallahi ba mu ga dama ba ne. Haba, haba mala. To ruwanka ne ka gyara gidanka, ruwanka ne ka ɓata. Amma tabbas da yawa 'yan TikTok nan gaba sai kun yi kuka da idonku za ku ce Shalele ta gaya muku. In dai kuka bar wannan ƙaton sheɗani, ƙasun gumin ɗan iska mazinaci, wallahi in dai kuka bar shi wallahi 'yan TikTok sai kun yi kuka da idonku. Abin da zan gaya muku, ku yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu tsaya da ƙafafunmu, a yi, a yi, a yi, a yi saboda a yaƙi wannan tsinanne. Dan sheɗani ne. Wallahi sheɗani ne ya shigo cikin al'umma. Burin shi ya tozarta 'yan uwansa. Burinsa ya ci wa 'yan uwansa mutunci. Yo 'yan uwanka ko da a ce basu ba, ni ba da 'yan uwana ne ko wala su kaman abin nan, in zo ana cewa a ce ma ƙarya ne. A ce ƙarya ne basu min wannan abin ba, ai wala ko da in kankaro musu mutunci da kima la sai na ce ai sun mun fiye da wannan. Amma da yake kai daƙiƙi ne, ta kunna kake sa tuwo, ka zama ba gidaje, sunduƙin ƙauye. Kai kaya asara ya haya. Wallahi wala kaya asara halinka. Kuma wallahi ne Shalele na ce wallahi sai na kawo ƙarshen ka. Wallahi sai na kawo ƙarshen ka a TikTok. Na ɗau wannan alwashin wallahi yaya, yaya, wai wai kura, wallahi sai na kawo ƙarshen ka. Allah ka dafa mun, za ka sha mamaki.